Dai su haɗa kansu. To, idan suka haɗa kansu, mu miye makomar tamu ECOWAS? To bari a yi magana a ga cewa ɗaga ma Nijar takunkumi shi AES magana ce ta ƙasa, magana ce ta neman inci. Ba wai magana, ba wai wannan ƙasashen uku ba kaɗai. Wallahi idan aka gama, duk wata ƙasa ta kusa kusa ke ta kawo kai. Babu wanda bai son inci, sai dai ka ce akwai ɗiya, akwai kuma akwai ɗiyan awaki, in ji Hausawa. Wato idan Nijar ta buɗe wannan hanya, na tabbatar ma cewa Najeriya karan kanta, insha Allah ta'ala, za ta biyo hanya. Chadi, Togo, Benin da kanta. A yi talon baya tsaya nan ba kullum shi ke mulki. A'a, kamin ya mulki, waye a san mulkin?
Suna da yawa sun wuce.
Voilà. Abu na biyu, ECOWAS yau kowa ya san jagoranta Tinubu ne. Tinubu kuma shine shugaban ƙasar Najeriya. Alhaji Bizo, wani abu sai mu ce mun gode ma Allah. Najeriya suna ba mu gudunmawa wadda baka iya tunani. Wallahi Najeriya suna kuka da abin da ke faruwa a ƙasarmu. Najeriya suna nuna mana 'yan uwantaka, sun nuna baƙin cikin da abin da shugaban ƙasansu yake yi. Wallahi ba sa tare da shi. Ka ɗauko tun daga Kebbi sai ka isa Maiduguri. Ka ɗauko daga sanatocinsu wanda jiya su sai su suka ba da shawarar cewa kai ya kamata wanga abin da aka yi zalunci ne, a maido ma Nijar wutatta. Sanatoci sun yi magana, al'ummar Najeriya suna tare da mu. Me su shugabannin, ko in ce Tinubu, ba haka ya so ba.
Haka ma Benin.
Amma Tinubu da kanshi, ai mun tabbatar, mun yi imani ta cewa sashi aka yi il est téléguidé. Mais a zuciyar shi in ka duba, ka kalli haɗuwar shi da prime minister a ƙasar Maka, ko hoton ka kalla, ka san cewa wannan mutumin tura shi ne kawai aka yi. Benin tura su aka yi. To yau zaman na ECOWAS ba wani zama ba ne ba da za su yi wanda za su kawo mana wani abu wanda mu gani ba. A'a, mu mun tabbatar, mun yi imani, ko a ɗage ko kada a ɗage, wanga aniyoyin namu wanda muka hito da su, musamman ta hiddo sabon kuɗi, ina kira ga shugabanninmu su yi sauri, su yi sauri.
Kamar ya, kamar kanan ka
Su yi sauri hiddo wannan kuɗaɗen, su yi shi. Saboda mi? Wallahi tallahi Faransa ba ta taɓa bari ba idan aka ja lokaci, saboda duk mun kori Faransa, mun kakkaɓe su, kuma su ba sa iya rayuwa sai da Nijar fa, ba sa iya rayuwa sai da Nijar. Kenan menene? A yi sauri wannan kuɗin a hiddo shi. Idan ba haka ba, to Faransa ba ta taɓa hidda mana sanda ba. Wanga shine mafita. Haɗin kanmu ya kamata a shugabannin su gaggauta a samu a hiddo wannan kuɗi. Alaji, zaman ECOWAS zama ne za su yi ta cewa lalle sun ga cewa Nijar Zaman shan shayi ne, ko kuma ce zaman cin kwabto ne.
Zaman shan shayi ne.
To shine kawai, ba wani abu na made kenan. Insha Allah ta'ala, Nijar ta kai inda dole sai an yi da ta, Alhaji Bizo.
To dole.
Eh.
Haka.